Wannan labari ne na wani ɗan ƙasar Libya mai suna Amir, wanda Allah ya nuna wa ishara da ƙarfin ikonsa a hanyarsa ta zuwa sauke farali ƙasar Saudi Arabia. Amir da sauran 'yan uwansa mahajjata sun hau layi domin tantancewa domin shiga jirgi. Sai jami'an tsaro masu tantancewa suka gano cewar an samu takardun Amir, musamman ta fannin sunansa. Nan take jami'an suka koma cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin bincika inda aka samu matsalar, kuma suka tabbatar wa da Amir cewa za su iya warware matsalar, amma sai ya ɗan ba su lokaci. A nasu ɓangaren, sauran mahajjata an gama tantance su, sun hau jirgi, an rufe ƙofa, ana jiran tashin jirgin zuwa ƙasar Saudi Arabia. Amir ya taho yana murna cewar an warware matsalarsa, amma matuƙin jirgin ya riga ya kulle ƙofar jirgi, sannan an yi an yi ya ƙi buɗewa. Cikin mamaki, Amir ya koma gefe ya tsaya yana kallon ikon Allah. Jami'an tsaro suka tsaya suna lallashin Amir, suna ba shi haƙuri. Amma abin mamaki, abin da ya furta musu shine, na yi niyyar zuwa aikin hajji, kuma insha Allahu ta'ala sai na je. Can jimawa sai aka yi waya cewar jirgin nan ya samu matsala, dole ya dawo ya sauka domin a gyara. Jirgi ya dawo, amma duk da haka direban jirgin ya ƙi buɗe ƙofar. Jami'in airport sai ya faɗa Amir cewar ka yi haƙuri, tafiyar nan ba rubuta da kai za a yi ta ba. Buɗar bakin Amir ya ƙara cewa, ni fa na yi niyyar zuwa aikin hajji, kuma insha Allahu ta'ala sai na je. A karo na biyu bayan tashin jirgin, aka kuma dawo da shi domin wata matsala da ya kuma samu. Amir dai yana tsaye yana kallon ikon Allah. Amma a wannan karan direban jirgin ya fahimci wani lamari, inda a nan take ce ba zai ƙara tashi ba sai ya ɗauki Amir. A ƙarshe dai Amir ya samu shiga cikin jirgi, kuma an tashi da shi domin isa ƙasar Saudi Arabia domin sauke farali. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine, in dai mutum ya dogara da Allah, to Ubangiji zai isar masa, sannan zai yaye masa damuwarsa, ya kawo masa ɗauki a lokacin da bai yi tsammani ba. Wannan labari shafin Haramain shine ya wallafa shi.